Kwana ɗaya tak bayan kira da gwamnati da kuma faɗa wa duniya halin da waɗannan matan suke ciki a yankin Maiduguri, waɗanda mata ne da suke neman na kansu tare da ƙoƙarin rufawa kansu asiri, kuma wannan damunar ta zo suka shiga cikin wani yanayi. An samu guda daga cikin jagoran wata zuga kuma tawagar matasa a Maiduguri wanda suka je suka biya maƙudan kuɗaɗe don ganin ba waɗannan mata gudunmawa da kuma tallafa musu. Kamar yadda kuke gani, Mamman Bolari kenan a jihar Maiduguri, wanda yana ɗaya daga cikin jagororin wata tafiya ta matasa wanda suke bi wajen tallafawa mabukata a jihar, musamman waɗanda suke cikin halin ha'ula'i. Ina idan za ku iya tunawa, a cikin wannan makon da muka yi bankwana da shi, guda daga cikin ma'abota wannan shafi na TikTok, Aminu J Town Boy, ya wallafa a shafinsa gudunmawar da waɗannan mata suke nema na rumfa da za su makale a cikinta domin ci gaba da kasuwancinsu, wanda mata ne da ba uwa ba uba da kuma suke riƙe da marayu a hannunsu. Ta kai ga babu yadda za su suka samu ɗan ƙananun jari suna jarabtawa tare da neman na kansu da rufawa kansu asiri, wanda kuma inda suke fakewa a cikin kasuwa, ruwan sama idan ya zo yake riskar su tare da sanya su asara, musamman a kayayyakin da suke saidawa. Hakan ta sanya suka yi koke tare da buƙatar gwamnati ta kai musu ɗauki, ko da kuwa rumfar kara ce a sama musu wanda za su shiga su fakewa ruwa su kuma ci gaba da gudanar da sana'o'insu a wannan jiha ta. Kazalika sun ƙara da ƙorafin cewar ko da makewayi a matsayinsu na dattawa kuma mata da suke masu tarin yawa sun da suke wannan kasuwanci, ba su da makewayin da za su tsuguna, sai dai raɓa-raɓa zuwa gidan makota su nemi alfarma, wanda daga ƙarshe ma suka bayyana cewar makotan har sun kai ga gane su, idan suka yi sallama ba a buɗewa ko kuma a rufe gidan a ƙi sauraron su. Hakan ta sanya waccan tawagar matasa ƙarƙashin Mamman Bolari suka je bayan fitar wannan rahotanni kwana ɗaya tak tare da ba da gudunmawarsu da kuma ƙoƙarin sama musu da makewayi.
Ga koke-koken, amma mu ba gwamnati ba ne, mu ma talakawa ne kaman ku, dukan mu ɗaya ne. Ku iyayenmu ne, wasu yayinmu ne, wasu ma kakanninmu ne a ciki. So mun ga koke-koken da kuke yi akan wajen sana'an ku, kuma kaga kayan sana'an naku na ga kuma baya in ruwan sama yana lalata shi, kuma ba ku da ƙarfin da za ku yi rumfa, kuma kuna roƙon baran a yi muku rumfa, gwamnati ta muku rumfa saboda kar kayan ku ya lalace. Ku za ku zauna kuna son ku ci gumin ku. Bayan wannan na saurari wannan, kuma na sake ji cewa ban ɗaki ma da za ku yi amfani ma babu, kuna wahala, wani lokaci ku shiga wasu gidaje, wani lokaci wasu gidaje ma su ce ba za ku shiga ba. Haka ne kukan da na ji? To muna neman haɗin kanku. Wannan ƙungiyar namu na matasa ne. Matasa su ne suke riƙe da tsofi, su suke riƙe da iyayensu, su suke riƙe da kakanninsu, su suke riƙe da yaransu. Matasa su ne ƙarfin gari. To wannan ƙungiyar matasa, tunda mun ɗau nauyin nan mun yi, muna roƙon ku yi ƙoƙari ku ba da haɗin kai, ya zama muryar mu ɗaya ne. To bari yanzu na zo na gani na dudduba, kuma mun tura wakilan ƙungiyar namu, ƙungiyar matasa na Arewa, sun zo sun dudduba. Na ce a duba inda ya kamata a muku rumfa. An zo an duba, duka gaban gidajen mutane ne, babu wajen da za a samu a yi damar rumfa. Amma tun da larura banɗaki shi larura ne mai ƙarfi, yanzu za mu fara yin banɗakin mu talakawan, tun da mun roƙi gwamnati.
Mamman Bolori kenan cikin jawabinsa kamar yadda kuka ji bayan zuwa ɗauki nauyin wannan aiki. Duk da cewar ya bayyana cewar su ba gwamnati ba ne, amma dai ƙungiya ce ko tafiya ce ta matasa a jihar ta Borno wanda take bi ga masu buƙatu na zahiri wanda suke ƙoƙari su ga sun magance wannan matsalar da taimakon Ubangiji Subhanahu wata'ala kenan. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Suna na Fahad Kabir Mai Tata.